Ko wani ne ba lafiya? Fashewa ta kuma yi da wani matsanancin kuka tana nuna mata hanyar ƙofar fita tana faɗin, "Alhaji ne, Alhaji ne." Inna Furera cikin ruɗewa take tambayar ta, "Alhaji ne, me ya faru da Alhaji, me ya same shi?" Hajiya Kalisa cikin kuka ta ce, "Na tashe shi sallah baya motsi." Inna Furera. Gaban Inna Furera ne wata yankewa ya faɗi tana ƙoƙarin yin magana. Hajiya Kalisa ta ja hannunta suka wuce ya zuwa cikin ɗakin. A lokacin da suka zo wucewa, security suka gani sun yi tsaye cirko-cirko suna kallon su. Kai tsaye zuwa bedroom ɗin suka wuce. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asila, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Nan take ba da jimawa ba wasu ƙwarangwal suka miƙe tsaye a gurin, nan da nan suka tunkaro kansa suna zuƙar jinin nasa. Ɗaya daga cikin ƙwarangwal ɗin ne ya dafa kansa yana zuƙar ƙwaƙwalwarsa. Alhaji Kabiru tun yana cikin hayyacinsa har ya fara fita daga hayyacinsa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin makiya da mahassada. Asila kashi na 55. Alhaji Kabir kuwa a cikin zuciyarsa banda salati babu abin da yake yi, a haka har rai ya halinsa. Sai da suka tabbatar da cewa ya daina motsi, babu sauran numfashi a tattare da jikin nasa, sannan suka ƙyale shi. Bayan mutuwarsa sai suka fara hura masa wata iska, nan take ciwukan da suke jikinsa suka haɗe tamkar babu abin da ya same shi. Ɗaukarsa suka mayar da shi kan gadonsa inda yake kwance shi da Hajiya Kalisat. Sannan suka ranka ya zuwa ƙofar ɗakin Asila. Yarinyar kwance take tana baccin ta haikan babu abin da ya dame ta. Mai siffar Asila ce ta rikide zuwa siffarta ta da ta koma ƙwarangwal, suka rankaya suka tafi daga gidan. Kamar ƙwarangwal haka suka ɓace daga gurin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Asubar fara Hajiya Kalisa ta farka ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Raka'atan alfijir ta gabatar kamar yadda ta saba. Masallacin kusa da su ne ya fara kiran sallah. Ta ɗaga kai ta dubi mai gidan nata da zummar ta tashe shi ta fara faɗin, "Habibi, yau fa ka kusa makara har an kusa a shiga sallah." Shiru ta ji bai amsa mata ba kuma bai motsa ba. Ƙara kallon shi ta ci gaba da magana a karo na biyu tana buga gefen katifar gadon da yake kwance. Wannan karan ma shiru ta ji bai amsa mata ba. Tashi ta je gaban gadon ta tsaya tana kallon sa tare da faɗan, "Habibi, yau wani irin dogon bacci kake yi haka ne? Ko gajiyar jiya ce bata gama sakin ka ba?" Tana taɓa hannunsa ta ji ya taho ya rab ya faɗo a jikinta. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, tsoro ya kama ta. Ta kama shi tana jijjiga shi tare da kiran sunansa. "Habibi, me nake gani haka? Ka tashi mana, Habibi." Tana tsaka da jijjiga shi ne sai ta ga ya bingire gefe guda babu alamar numfashi a jikinsa. Cikin matsanancin tashin hankali ta kurma wani irin razanannen ihu tana fashewa da wani irin matsanancin kuka mai tsuma zuciya. Kuka take kurmawa tun ƙarfinta tana ambatar sunansa amma babu alamar motsi. Ganin haka ne sanya ta sake shi ta sauka ƙasa a razana tana kurma ihu tare da tashin hankali tana ƙwallawa Inna Furera kira. Lokacin da ta fita waɗansu daga cikin security na zaune, waɗansu su kuma suna sallah. Ganin yanayin da ta fito ba ƙaramin tada masa hankali yayi ba. Bangaren su Inna Furera ta faɗa tana kuka tana ƙwallawa Inna Furera kira. Lokacin da ta shiga kusan gwara suka yi da Inna Furera saboda rigen-rigen fitowa da suke yi daga cikin gida. Inna Furera riƙe Hajiya Kalisa ta gam tamkar wani zai ƙwace mata ita tana tambayar ta, "Lafiya, me yake faruwa, me ke damin ki Hajiya, ko wani ne ba lafiya?" Fashewa ta kuma yi da wani matsanancin kuka tana nuna mata hanyar ƙofar fita tana faɗin, "Alhaji ne, Alhaji ne." Inna Furera cikin ruɗewa take tambayar ta, "Alhaji ne, me ya faru da Alhaji, me ya same shi?" Hajiya Kalisa cikin kuka ta ce, "Na tashe shi sallah baya motsi." Inna Furera. Gaban Inna Furera ne wata yankewa ya faɗi tana ƙoƙarin yin magana. Hajiya Kalisa ta ja hannunta suka wuce ya zuwa cikin ɗakin. A lokacin da suka zo wucewa security suka gani sun yi tsaye cirko-cirko suna kallon su. Kai tsaye zuwa bedroom ɗin suka wuce. Yanda ta bar Alhaji Kabir a haka suka koma suka same shi. Kwanciyar da yake daga ita bai canja ba. Inna Furera ce ta sa hannu tana tattaɓa Alhaji Kabir tana kiran sunansa. Ta ji dai shiru babu alamar motsi. Hannunta ta kai tana tattaɓa ƙirjinsa ta kara kunnenta a wajen hancinsa don ko ta ji akwai alamar numfashi. Inna Furera jiki a sanye ta ɗago ta ja zanin gado ta lulluɓe shi. Kamo hannun Hajiya Kalisa ta yi za ta fara magana, Hajiya Kalisa ta fusge hannunta tare da faɗin, "Inna Furera, me yake faruwa? Dan Allah ki faɗa min me ya same shi. Amma dan Allah Inna Furera kar ki faɗa min abin da nake zargi a cikin zuciyata." Inna Furera lura ta da Hajiya Khalisat kamar bata cikin hayyacinta, don haka sai ta kamo hannunta suka baro ɗakin. Suka fita zuwa waje tana ƙoƙarin kwantar mata da hankalinta.
Hajiya Kalisa duk inda tashin hankali ya kai ta shiga. Daga ƙarshe ma kukan ƙaurace mata daga cikin idananta. Gidansa ta kira ta sanar da su Hajiya ya halin da ake ciki da kuma yayanta Alhaji Abubakar. Sannan kuma ta kira ɓangaren 'yan uwan Alhaji Kabir, su ma ta sanar da su a wannan lokaci. Cikin wani ƙanƙanin lokaci labarin rasuwar Alhaji Kabir ya zagaye garin ƙwaryar Kano da kuma wasu jihohi na Najeriya. Lokacin da labarin rasuwar Alhaji Kabir ya je ya samu su Bello, sun yi matuƙar jimami, ba ƙaramin kaɗuwa suka yi ba. Haka suka tattaro suka zo suka yi musu gaisuwa. Da yake tun lokacin da suka baro rigar, Alhaji Kabir yake ta musu abubuwan alkhairi. Cikin wani ƙanƙanin lokaci gidan marigayi Alhaji Kabir cike yake tab da 'yan uwa da 'ya'yan 'yan uwa da kuma abokan arziki. Shelar jana'izarsa aka fara yi a gidajen rediyo da kuma gidajen talabijin. Washe gari da safe za a jana'izarsa. Kamar yadda aka yi shelar haka washe gari kuwa tana yi. Kofar gidan Alhaji Kabir ya cika tab da jama'a, dubban mutane ne suka ziyarci wannan jana'iza. Kasancewarsa mai kyakkyawar alaƙa da mutane, talakawa da marayu da yawa ne suka yi jimamin rashin wannan bawa. Lokacin da za a fita da gawarsa, Hajiya Kalisa da yanke jiki ta ta faɗi har sai da aka yayyafa mata ruwa sannan ta farfaɗo. Wannan lokacin kotu na har an sallace shi an tafi da shi ya zuwa makabarta. Bayan farfadowar ta, Hajiya Kalisa bin mutane kawai take yi da kallo tamkar wata butun-butumi, banda ruwan hawaye babu abin da yake fita daga cikin idanunta. Asila da Asim kuwa banda sabgar gabansu babu abin da suke yi, domin su a tunaninsu ma wani abin ake yi a gidan nasu. Bayan sadakar bakwai, yan uwa da abokan arziki duk suka fashi daga gidan, aka bar gidan babu kowa. Daga bisani dai aka yanke shawarar Hajiya Kalisa za ta koma gidansu da zama, saboda zamanta a gidan zai iya sanya mata damuwa da yawan tunani. Hajiya Kalisa ba ta yi musu akan maganar da aka gaya mata ba. Suka tattara su da su Inna Furera suka koma gidansu, su kuwa security waɗanda suke gadin gidan su ma aka sallame su. Bayan wata 7, Asela ce zaune a cikin aji suka yi faɗa da ita da wata yarinya har ta fasa mata kai. A wannan lokacin da suke rigima har Asila ta cije ta, gurin yana fitar da jini sosai. Abinda ba su sani ba shine a lokacin da Asilan ta cije ta, jininta take zuƙa. Dan an yi sauran raba su ne shi ya sanya ba ta yi wa yarinyar illa ta yadda za su gane ba. Malamin su ne ya zane ta har ya buƙaci ganin iyayenta. A ranar da malamin nasu ya zane ta, washe gari da safe aka wayi gari an kwakwale wa malamin idanuwa kuma an zuƙe masa kwakwalwarsa. Haka ranar da suna dawowa daga makaranta wani mai mota ya dake motarsu har ta bugu aka. Yana wuce motar tasu, motarsa ta kama da wuta. Wannan abin alamar da yake faruwa da ita ya sanya tun mutane ba su fara hankalta da ita ba har waɗansu suka fara fahimtar abin da yake faruwa. Hajiya Khalisat kullum cikin neman magani take, amma har yanzu babu dace. Wata rana suna zaune suna kallon NTA, aka hasko wani mutumi mummuna ɗauke da kayan tsafinsa. Hukumar Hizba ta jihar Katsina ta aika dakarunta sun kama mata shi. Sun ƙona wasu daga cikin kayan tsafinsa, sannan kuma za a aika shi gidan gyaran hali da tarbiyya. A ranar da abin ya faru, Asila kusan kwana da wuni ta yi tana bacci. Abin ya dinga baiwa su Hajiya Khalisat mamaki. Daga baya ma har suka shiga tsoron lamarin. Sai daga bisani ta farka ta fito, fuskar ta cike da damuwa. Ta kalli mahaifiyar ta tare da faɗin, "Momi, me yasa suka tafi suka bar ni bayan kuma na daɗe da sabawa da su?" Hajiya yaya mamaki take ta kalli Hajiya Khalisat, ita ma Hajiya Khalisat ɗin kallonta ta cike da mamaki. Sai daga bisani Hajiya Khalisat ta ce mata, "Su waye suka tafi suka barki?" Kwaɓe fuska ta ƙara yi tare da faɗin, "Mabambantan ruhin fansa ba." Tun daga wannan lokaci wani abu mummuna bai ƙara faruwa da Asila ba. Haka Hajiya Kalisa ta ci gaba da kula da 'yan marayunta tare da tallafawar dangin mahaifinsu. To alhamdulillah.
Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen a kan lokaci. Mun gode.